أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا درينا هدو درن جمعة 4 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1441, wanda ya dace da dare na 27 ga watan biyu miladiya ta haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2020, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Masjidu Sahaba da ke babbar kasuwa ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke Kaduna da yaddar Allah. Idan ba manta ba, a satin da ya wuce malam ya biya mana har zuwa kusan aya ta 39. Mun dako bayani, lokaci ya sha kanmu, don haka za mu maimaita waɗannan ayoyi sai kuma mu ɗaura. Kafin haka akwai tambayoyi. Bayani na farko ba tambaya ba ne. Akwai bawan Allah da aka ba mu labari cewa ya ji kira da masallaci suke yi na za a samar da bayika guda biyu waɗanda za a killace su don zagayawa, ba kuma kuɗi za a biya ba kamar yadda aka yi bayani. Don haka yi maza maza ya ba da gudunmawa ta bulo har guda 50. Muna addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai wanda aka ce ya ba da naira 6,000, muna addu'a shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. A satin da ya wuce na yi kira dangane da abin da ya shafi zuba ruwa a butan masallaci a lokacin sallah. Bisa ga alamu karatun da muke gudanarwa yana shiga, don duk wanda ya shigo masallacin yau wajen alwala ya ga canji. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa wannan abin da suke zamto sanadiyyar tsira gare su a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da haka ina ƙara kira dai ga masallaci ko ga waɗanda suke masallata, a dai samo ciwo ɗin nan, wannan da ake zuba ruwan zai ɗan fi ba da fa'ida sama da a durƙusa a ebo, a miƙe, a durƙusa a ebo. Allah ya sa mu dace. Idan ba manta ba, kazalika satin da ya wuce akwai bawan Allah wanda ya rubuto takarda yana roƙo a sanya mahaifiyar shi cikin addu'a Allah ya bata mijin aure, kuma alhamdulillahi magana ta fara tafiya. Don haka cikin ɗalibai wani ya same ni ya ce idan sun gama sasanta kansu da Allah kada a biya sadakin, shi zai biya. To muna addu'a shi ma Allah ya saka mai da alkhairi, su kuma ɗin in alkhairi ne Allah ya daidaita tsakaninsu. Waɗanda ba su yi aure ba su ma muna addu'a Allah ya ba su. To amin amin. Akwai ɗan uwa da ya roƙa ya ce a taya shi addu'a, ya bar shagon haya ya koma shagon kanshi, insha Allah gobe zai tare. Yana so ƴan uwa da Allah su taya shi addu'a. Muna addu'a Allah ya sanya albarka, Allah ya sa a tare lafiya. Waɗanda ba su da nasu mallaka su, Allah ya mallaka musu, su ma su koma nasu su fita daga na haya, da gidajen haya su ma Allah ya ba su nasu su fita daga na haya. Sannan akwai wanda ya magana cewa yana da yaro wanda yake baya jin magana, yaron nan baya jin magana, yana so da Allah ‘yan uwa su sanya shi addu'a. Muna addu'a dukkanin yara waɗanda iyayensu suke kuka da su da tarbiyyar su, Allah ka karkatar da hankulansu ka dawo da su kan tafarki na addinin musulunci, ka shiryar da su shiryawa irin ta addinin musulunci. Akwai ɗan uwa kazalika da ya same ni dangane da abin da ya shafi wata sana'a wacce ke gudana a wannan kasuwar tamu. Ita ce sana'a ta ƙara gashi na gira wanda ake kira eyelashes. Wannan eyelashes ɗin tun shekarun baya wasu daga cikinmu sun yi ƙoƙari sun yaƙe shi, amma mutanen sun canza mahalli sun koma wani wuri. To ya ce abin da yake roƙo bayan bayanai da ya min, abin da ya dace in bayani anan shine Su shugabannin kasuwa waɗanda suke ci a yanzu, muna ba da shawara gare su cewa duk wani abu da ya shafi addinin musulunci a ƙarƙashin kasuwanci, wajibi ne su ga me za su iya yi wajen tabbatar da shi. Duk wani abu da ya ci karo da addinin mu wanda yake gudana a wannan kasuwar, musamman kasuwar ta fi gasgatuwa ga musulmi, saboda kaso 80-90 na kasuwar kusan a hannun musulmi take. To don haka duk wani abu wanda ya ci karo da abin da yake na addinin mu, ya kamata su fitar da tsari, ko da ba za su haramta abin kai tsaye ba, to su fitar da tsari. Yanzu in ka ɗau misali, yanzu mace musulma ta zo a sa mata gira a idanta, kaga wannan haramun ne qat'an, haramun ne qat'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Asma binti Abi Bakrin, ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsinuwa ga macen da take ƙarin gashi da kuma wacce ake makari. Haka an samu ruwaya daban daga Abdullahi dan Umar dan Khattab, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la'ana Allahu alwasilata wal mustawsilata wal washima wal mustawshimata. To da haka idan har akwai waɗannan nusus da suke nuni da haka, idan har su musulminmu ba za su haƙura su bi karantarwan ba sai sun sa, idan sun zo karanci sai mu ce su shugabannin kasuwa abinda za mu roƙa ya zamto cewa ittikhazu akhaffu dararaini, ya zamto cewa su waɗanda suke wannan sana'ar idan mace musulma ta zo suka fahimci wannan musulma ce, sai su miƙa ta wa mace ‘yar uwarta sai ta sa mata. Karanci dai wannan ya ɗan yi sauƙi sama da a ce namiji ya kama mace musulma wani lokaci da hijabi, musulmai suna wucewa suna gani abin na damun su, yana ci musu tuwa ƙuri'a, amma sun rasa yadda za su. Allah ya sa mu dace. Wannan yana cewa assalamu alaikum, mutum ne ya musulunta misalin ƙarfe 3:13, shin sallar la'asar ta hau kan shi? Ai ba sallar la'asar ce ta hau kan shi ba, a zahar farko zai yi ba tukuna, saboda ƙarfe 10, ƙarfe 3:13 lokacin azahar bai fita ba, da haka azahar zai fara yi ma kafin la'asar ɗin. Allah ya sa mu dace. Amma kafin nan zai yi wanka in so samu ne. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, bayan addu'o'i ya ce shi ne ya buɗe shago a ƙofar gidansu, sai ya mallaka wa matar shi, ba ma ƙanuwar shi ba, matar shi ya ba. Da ya mallaka mata, ita kuma sai ta kawo ƙaramin ƙaninta yake kula da harkokin shagon. To abin da ke faruwa shine idan ƙanin ya fita ya je kasuwa ko ya je makaranta ko ya je wani uzuri nashi, to matan nan tashi ita ke zuwa ta buɗe shagon ta dan siyar da kayayyakin. Ya ce na ji kuma ka ɗan yi tsokaci akan maganar mata masu sana'a, to malam ya za a yi kenan? Kasuwancin da na yi tsokaci akan shi ba irin wannan ba ne. Mai kasuwancin da nake magana akan shi shine wanda ya shafi transaction na waya, handset. Transaction na waya shi zai bayu a kai lokacin da matar mutum yana gida wata ran customers za su kira matarka a waya cewa sun ga ta yi placing kaya da haka da kaza da kaza da kaza suna so. Wata ta iya cewa ma ga mijina ku yi magana farashi don na faɗan mai bai yadda ba. A gaban ka matarka ƙila hete magana da mijin wata, wanda daga nan ya samu lambar wata. Ni shi nake magana, ma'ana na ɗan buɗa ku gane illolin. Nan za a samu interaction da changes na lamban waya, wanda wayoyi kuma mun san illolin da suka haifar a gidajenmu. Allah ya sauke. Assalamu alaikum. Bayan addu'o'i shi ma yake cewa abokina ne ya tsinci wasu 'yan kuɗi, mana shi wanda ya rubuto takardar ba ni ba. Shi abokin nashi da ya tsinci 'yan kuɗi, 'yan kuɗi ba na ba su da yawa kenan. Gani malamai da dama suna ta magana, an za ka rubuta tambaya ka rubuta tambaya tsaye. Wannan magana 'yan kuɗi inda zai faɗi yanzu sai ka ji 50,000 ne. Kaga 50,000 ko a wannan marar za ce abokina ne ya tsinci kuɗaɗe masu tarin yawa. Ya ce shi kuma yana cikin yanayi, shi abokin. Kaga tambayar dai tun kafin a je a bada amsa, kaga duk an riga. Shi kuma yana cikin yanayi. To malam yana ta shawara shi da kanshi cewa ya raba kuɗin gida biyu, rabi ya kai masallaci, rabi kuma shi ya ci da kanshi. To tunda a tunanin shi idan ya ci giyar kuɗin Wani ko da ba nashi ba ne zai ce nashi ne. To malam, ya za a yi kenan? Tun da ka riga ka yi tunani, ka yanke mu kanka shawara, ai shi kenan. Amma kuɗi, shi addinin musulunci, ni ko kai ko ita ko shi, ba yadda za ka yi in dai har ga abin da addini ya tsara ka yi tunani irin naka. A'a, dole ne ka ɗaura a mizani na shari'a. Cigiya aka ce a yi, wato shi kayan tsintuwa za ka yi cigiyan sha sai an shekara ɗaya ba a samu mai shi ba. To a nan ɗin ma ba kai ne za ka kai ba, za ka kai baitul mali ne. To yanzu in an ce ina baitul mali yake, ina yake? Sokoto ko inda sarkin musulmi yake, ko babu? A ba wai za a samu ba, akwai. Eh, to shi nake tambaya ne ma, babu? To Allah, in akwai wanda yake da labarin cewa dai akwai baitul mali din, ya bincika mana in akwai din, in an yi tsintuwa, an har ta girmama kuma an yi cigiya inda aka yi tsintuwar ba a samu mai ita ba, to a ƙarshe abin da ake miƙawa kenan, sai a miƙa can. To shi maganar da yake na cewa ya raba kuɗin gida biyu saboda yana cikin yanayi, abin da zai yi shine idan ya yi cigiyan kuɗin na tsawon shekara ɗaya ba a samu mai shi ba, kuma har lokacin yana cikin yanayi, Allah ya raba mu da yanayi irin wannan, sai ya samu wasu waɗanda suke wakilai a wurin da aka tsinci kuɗin, amintattu sanannu, su zamto su za su tsaya a matsayin shaidu. Su wato ga kuɗi na tsinta amma ina cikin yanayi, kuɗin na adadi kaza ne, na tsince su rana kaza a daidai wuri kaza, da haka ni kuma ga inda nake, ga mahallin da nake, da haka zan yi amfani da kuɗin nan nan da lokaci kaza, shekara ɗaya, wata ɗaya, wata 5, duk ran da Allah ya bayyana da wannan mai dukiyar, in ya zo to ku turo a nemo ni, sai a gaya za a yi kuɗin shi zan biya shi. A kasuwanci ne da kuɗin kuma sun hauhawa, a zo a yi bayani. To sai kuma gaba ta gaba shine idan har shekara 1, 2, 5, 10 mai kuɗin bai zo bai bayyana ba, ya za a yi? To nan daga cikin malamai akwai waɗanda ke ganin cewa sai ya cire ainihin kuɗin wanda ya tsinta, sai ya miƙa shi zuwa ga waɗanda ya tabbatar mabukata ne, sai ya miƙa musu. Abin da ya saura kuma sai ya duba abin da ya dace na ihsani ya fitar, ya yi sadaka da shi. Wallahu a'lam. Tambayoyin guda biyu suka saura. Ya ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin mutumin da ya sa a yi masa saukar alkur'ani an zai buɗe shago ko kuma in yayi yana jinya? Duk wanda ya sauke alkur'ani da nufin zai buɗe shago ko ya yi sabon gida ko ya yi sabon aure ko ya yi sabuwar moto ko abin da ya kama da haka, dukkanin malamai sun tattaru akan cewa idan ka bi tarihi na magabata tun daga kan sahabbai da tabi'ai, ba za a iya kawo ma ruwaya ɗaya da ta nuna cewa ai hakan ba. To shi kuma addinin musulunci ana ɗauko shi ne daga waɗancan mutanen. Idan ba a ɗauko shi daga gare su ba aka farar da shi a yau, to bai amsa sunan addini. Don haka ya kai ɗan uwa, ya halatta idan ka yi sabon gida ko sabon shago ka tara mutane da 'yan uwa da abokan arziki a yi walima, a taya ka farin ciki. Idan an gama a yi addu'a a tashi a wuce. Wannan ɗin kuma ba za a mai da shi addini ba. A'a, Allah ya sa mu dace. Ya ce malam, in mutum zai shiga gari, idan mutum zai shiga gari wanda akwai mutum zai iya, wannan ban gane ta bin ba, zan ba da kamar yadda na saba, in an duba an amin bayani zan biya insha Allah. Sai tambaya ta ƙarshe yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, shin malam ya halatta idan mutum yana rashin lafiya mai tsanani har ta kai ga cewa baya iya miƙewa sai kwanci, a bashi wani abu da zai riƙe wajen sallah ya rinka yin sujjada a kansa? Ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce salli qa'iman, kai sallah a tsaye. Mana fa'il din sai koma ala jami'il muslimin, mana kai musulmi kai sallah a tsaye. Fa in lam tastati', idan har ba za ka iya ba a sakamakon rashin lafiya, a sakamakon lalura, a sakamakon ciwo, fa salli qa'idan, kai sallah to a zaune. Fa in lam tastati, idan har a zaune ma ba za ka iya ba, manzo Allah ya ce fa ala jambika, to kai a kishin gidi a kwanci. Sannan a Qur'ani Allah yana cewa fattaqullaha Mastata'tum. Wanda yake da cuta ta tasalsulil bawl, yoyon fitsari ko yoyon bayan gida ko abin da ya kama da haka, dukkaninsu malamai sun tafi akan cewa a haka din za su bauta wa Allah. Allah yana sanar da lalurar da ke tare da su, wallahu a'lam. Kamar yadda dai bayani, za mu tashi kan aya ta 39 zuwa 40. Malam zai maimaita mana daga lokacin da Allah yake cewa iz auhayna ila ummika ma yuha. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce iz auhayna ila ummika ma yuha yana da ta'alluki da ayar da ta wuce a baya, ayar da ke cewa walaqad mananna alayka marratan ukhra id auhayna ila ummika ma yuha, lokacin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka irin abin da ake wahayi. Ma'ana an yi wa mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam wahayi irin yadda ake wahayi. Lafazin iz auhayna ila ummika ma yuha mun yi bayani a satin da ya wuce dangane da zantukan malamai. Shin wahayin da aka yi wa mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ya kasance? Shin irin yadda ake wa sauran annabawa wahayi ne a turo mala'ika Jibrilu? Wasu daga cikin malamai suka ce eh, irin wahayin da aka mata kenan. An turo mala'ika ya sanar da ita waɗannan ababe da aka ce a niqzi fihi fit tabuti faqzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili zuwa ƙarshe. Lallai an yi mata wannan wahayin irin yadda aka faɗi. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, a bacci ne Allah ya nuna mata ta zartar da waɗannan ababen. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a zuciyarta Allah ya kinsa mata wannan abin cewa ta aikata kaza, ta aikata kaza, ta aikata kaza. A cikin suratul Qasas Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani. Lafazin wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga annabi mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam. Wasu suka ce to kaga Allah ya ce yayi wahayi zuwa gare ta, wannan zai baye zuwa ga ta zama annabiya kenan. Wasu suka ce a'a, ai Allah ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhizi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Dan haka kudan zuma kuma da wannan bata zamto annabiya ba. Kamar yadda kuma Allah subhanahu wataala yake cewa wa idh awhaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi anna muslimun. Wannan bai maishe su sun zamto annabawa ba. Dan haka irin wannan wahayin aka yi zuwa ga Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Da haka dukkaninsu in ka tattaro wannan din bai maishe ta ta zamto annabiya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wahayin da aka ma mahaifiyar Annabi Musa shine ani qidhi fihi fit tabuti, ki jefa ɗan ɗan nan naki da kika haifa fit tabut a cikin kwale-kwale, ma'ana a cikin akwati. Fakdhi fihi fil yammi, sai ki ɗauki wannan akwatin ki jefa shi a cikin al-yam, shine ruwa, ma'ana teku kenan. Falyulqihi al-yammu bisahil, shi kuma tekun zai jefa shi, ma'ana zai tafiyar da shi ta gefe bakin gaba, zai tafiyar da shi wacce take tafiya mai nisa har zuwa wani waje wanda a wannan wurin ya akhudhu aduwwun li wa aduwwun lahu, wanda zai ɗauki wannan akwatin shine maƙiyi gare ni, ni Allah, inji Allah subhanahu wataala, kuma maƙiyi ga shi wannan jaririn da ke cikin wannan akwatin, shi zai ɗauki wannan yaron. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, Ubangiji subhanahu wataala ya ce na jefa ma soyayya minni daga gare ni, inji Allah subhanahu wataala. Wali tusna'a ala aini, Ubangiji ce na aikata hakan ne dan a raine ka bisa ga kallona, bisa ga kulawata. Lafazin tusna'a ala aini shine tarbiyya ko kuma reno da Annabi Musa alaihi salam zai samu a rayuwar shi. Allah ya ce duk ya tsara waɗannan ababen su tafi a yanda suke tafiya dan ya zamto bisa ga kulawa Allah subhanahu wataala. Lafazin tusna ala aini yayi daidai da faɗin Allah da Allah yake cewa tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir.
Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Kaga bisa ga kallon mu da kulawan mu. To a nan wajen wasu malamai suka ce abin da Allah yake nufi a nan wajen shine, kai Annabi Musa alayka salam, Ubangiji ya ma baiwa, kamar yadda muka biya a satin da ya wuce cewa Annabi Musa alaihi salam ya roki addu'o'i. Lokacin da yake addu'a yake cewa rabbi shrah li sadri, hagu yake roƙon waɗannan ababan. Sai Allah yake ce mai ai walaqad mananna alayka marratan ukhra id auhayna ila ummika ma yuha, zuwa ƙarshen bayani. Malamai suka ce kaman Fakhrur Razi cikin Mafatihul Ghaib ya ce Annabi Musa alaihi salam kai wani lokaci da Allah ya ci gaba da kulawa da kai a lokacin baka roki Allah ba, kana jariri, an yi abubuwa da yawa duk baka san an yi ba, mahaifiyarka ma bata baka labarin an yi ba, waɗannan ababen da aka yi baka san an yi su ba. To Annabi Musa a nan sai ya roki abubuwa guda ɗaya, biyu har guda takwas. Da Allah ya tashi tuna mai da baya, sai Allah ya ambata mai abubuwa guda takwas. Tunda abu takwas ka roƙa, to bara a tuna ma cewa a baya an baka abubuwa guda takwas waɗanda baka san an yi ba, baka roƙa ba, ina ga kuma yanzu da kai da kanka ne ka roƙa. Malaman tafsiri da dama suka ce inda Annabi Musa ya roƙi abubuwa guda 10, da Allah sai ya tuno wa da Annabi Musa alaihi salam ni'imomi 10 da ya mai a baya. Inda ya roƙi 20, sai Allah ya ambato mai 20. Inda 40 ya roƙa, inda 100, 200, 500, haka sai Allah ya ce mai amma abubuwa guda adadin da ka roƙa. Saboda wa in ta'uddu ni'matallahi, ni'imomin Allah da yake maka kai bawa, idan ka ce zaka ƙididdige su ba za ka taɓa iyawa ba. Sai dai innal insana la zalumun kaffar. Da yawa daga cikin mu Ubangiji ya musu ni'imomi a baya, a yanzu ne suke tunanin cewa su sun girma, suna da wani tunani irin nasu. Kana cikin mahaifiyarka, Allah bai manta da kai bai baka abinci. A ran da ka fito duniya sai Allah ya sauya yanayin cin abincin, bai manta da kai ba. Rayuwarka tana ta gudana, Ubangiji yana ta kula da kai. Sai yau da ka girma kake zuwa, yanda Allah ya kula da kai a baya, to har yanzu yana kulawa da kai. An ka bi tafarkin shi, wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum. Muddin mutum zai tsaya akan tafarkin Allah subhanahu wataala ya da'a ga Allah, to alƙawari ne Allah ba zai taɓa barin shi a haka ba. Allah ya sa mu dace. Aya ta gaba Allah ya ce istamshi ukhtuka.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Na'am.
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Na'am.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Ubangiji ya ce iztamshi ukhtuka fatakulu hal adullukum ala man yakfuluhu. Tuna lokacin da ƴar uwarka take tafiya, ukhtuka kai Annabi Musa alaihi salam. Ƴar uwar Annabi Musa alaihi salam, wasu malaman tarihi sun ce sunanta Maryam. Lokacin da take tafiya, fatakulu, sai ga ta tana mai cewa hal adullukum ala man yakfulu, shin bazan nuna muku waɗanda za su iya renon wannan yaron ba? Faraja'naka ila ummika, sai muka mayar da kai zuwa ga mahaifiyarka, kai ta qarra ainuha, domin idan ta yi sanyi, wala tahzan, kuma dan kar ta bakin ciki. Wa qatalta nafsan, ka tuna Annabi Musa alayka salam ka taba kashe wata rai a tarihi a baya. Fanajjaynaka min al-ghammi, muka tseratar da kai daga kunci da ka tsinci kanka a ciki bayan kisan da kai. Wa fatannaka futunan, kuma mun jarrabe ka matuƙar jarrabawa. Falabista sinina fi ahli Madyana, kai tafiya ka tafi zuwa ƙasar Madyana, ka zauna shekaru aru aru masu yawa cikin mutanen Madyana. Sun maji'ta ala qadarin ya Musa, sannan ka zo bisa ga kaddarawar da Allah subhanahu wata'ala yi ya kai Annabi Musa alaihi salam. Wannan ayar tana tunatar da Annabi Musa alaihi salam wasu daga cikin jerin ni'imomi da Allah ya ma Annabi Musa a baya tun gabanin Annabi Musa alaihi salam ya zamto annabi. A baya mun biya cewa ayar da muka biya tana da ta'alluki da faɗin Allah da yake cewa walaqad mananna alayka marratan ukhra id auhayna ila ummika ma yuha. Kazalika wannan gabar ita ma tana da ta'alluki da ayar da ta shuɗe a baya, shine walaqad mananna alayka marratan ukhra iz tamshi ukhtuka. La haƙiƙa mun maka baiwa a wani karo wanda ba wannan ba, a lokacin da ƴar uwarka Take tafiya ta tafi take cewa da su hal adullukum ala man yakfulu. To abin da ya faru a tarihi kamar yadda da yawan ku kun sani, lokacin da mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam aka mata wahayi cewa an ardi'ihi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yam. Lokacin da mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam tsoro yayi tsoro, sai ta zartar da abin da Allah subhanahu wataala ya umarce ta, sai ta sanya Annabi Musa alaihi salam a cikin akwati. Lokacin da ta sanya shi a cikin akwati, ta sa shi a ruwa. A lokacin da ta sanya shi a ruwa, ta tabbatar ya tafi. Wa qalat li ukhtihi qussihi, sai ta ce war yar uwar Annabi Musa alaihi salam, qussihi, ki bi wannan akwatin, ki bi shi ki gani, ai atbi'i atharahu, ki bi ki ga ina zai je. Amma fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Ita yar uwar Annabi Musa alaihi salam sai ta bi wannan akwatin, tana kallon shi a gefe, ma'ana ta gefe ta gaba, tana kallon akwatin ga yace yana tafiya a cikin ruwa, amma sai ta kaman ba shi take kallo ba, tana kallon shi. A haka da ya gangara sai ya tafi. Sheikh Muhammad Rabi'u Daura, Allah ya ji kanshi, ya ce Fir'auna, fadar Fir'auna da gidan Fir'auna ya sa katti majiya ƙarfi sun sassaƙa rami, tekun da ake ba da labarinta a nan ta keto ta bi ta bayan gidan shi, sai kuma aka mata hanya sai ta koma ta haɗe da teku ta wuce. Me yasa ya fitar da wannan yankin da ya fito ya zagaya ya fitar jikin gidan shi ya wuce? Kawai wuri ne da aka yi na shaƙatawa, wuri ne da aka yi na shaƙatawa. Amma da dan a ce a yi swimming pool irin naku na yanzu, wanda lokacin da ruwan zai yi datti sai an kwashe a canza. A'a, tunda ruwan nan yana gudana mai yawa ne ba karewa, to kawai a fasa hanyar da zai zama in ya taho sai ya bi nan. Lokacin da wancan akwatin ya taho sai ya biyo, kawai bisa kaddarawa ta Allah sai ya kauce hanya, tunda dama yana bin bakin gaba ne, kaga kuma nan gaba suka janyo ruwan dama, kawai sai ya bi ta bakin wannan gaba, kawai sai ya bi. Tunda ya bi ta nan wajen, yar uwar Annabi Musa alaihi salam sai ta sami yakinin cewa to diyan da aka gidan da ya tafi, ma'ana hanyar da ruwan can ya tafi, diyan da aka yi ba zai taba wucewa face yan gidan sai sun gani, kuma in sun gani za su ɗauka. A lokacin nan sai ta zagaya ta shigo cikin gari. A gidan sarauta, masarauta, galibi za ku ga cewa akwai irin wurin da sarki yake ba da dama 'yan gari sukan iya shigowa su shawaginsu a wajen, duk da cewa duk yana amsa sunan gidan masarauta ne. Na haka 'yar uwan Annabi Musa da ta shigo sai take bincike, tana ji ko akwai wani labari na an yi tsintuwa ko wani abu. Ba a jima ba kuwa sai labari ya zo cewa tabbas akwai wani abu da ke faruwa a nan gidan. A lokacin nan sai ta koma sai ta sanar da mahaifiyarsu Ummu Kulthum, sai ta sanar da su cewa mahaifiyarsu cewa lallai wannan akwatin fa ga abin da ya faru, ya gitta ya bi ta wajen gidan sarki shugaba Fir'auna kenan. Sannan a lokacin da ya bi ɗin nan, na bi na samu labari cewa lallai an tsinci wannan akwatin. Malamai sun tattauna dangane da ita mahaifiyar Annabi Musa a nan gefen cewa bayan an kawo mata wannan labarin sai ta ce to ki koma ki jiyo me ake tattaunawa, ba su san me zai faru ba. A nan kuma akwati malamai sun tattauna cewa shin ya aka yi wajen tsinta akwati. Da yawa daga cikin malamai suka ce Fir'auna da kanshi yana zaune shi da matar shi Asiya, mata na gefe suna rawa ko abin da ya kama da haka, wasu kuma suna cikin ruwa suna wanka, sai ga abu ya taho a cikin ruwa. Lokacin da ya taho sai Fir'auna ya ce a taho da wancan abu a fito da shi, menene? Ana ciro shi aka taho da shi, aka zo da shi gaban Fir'auna, ya ce a buɗe, ana buɗewa sai ga jariri a ciki. A nan wajen Allah ya ba da labari cewa wa alqaitu alayka mahabbatan minni, sai zamto cewa Annabi Musa alaihi salam Ubangiji subhanahu wataala ya sanya mai soyayya irin tashi. To dan duk wanda Allah da kanshi ya sanya mai soyayya irin tashi, ka gani da ka gan shi zaka ji kana son shi. Dan Allah ya faɗi a surar da muka shuɗe a baya, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum rahmanu wuddan. Dan haka Annabi Musa alaihi salam sai ya zama cewa duk wanda ya gan shi sai ya ji yana son shi. Da haka matar Fir'auna Asiya tana ganin Annabi Musa a lokacin nan sai Allah ya jefa mata son shi a rai, sai ta ce wannan yaron ina son shi, amin kyautar shi. A lokacin nan kuma ta faɗi ta ce qurratu ainin li walak, wannan ɗan farin ciki ne, farin ido ne, sanyin zuciya ne gare ni da kuma kai. Fir'auna a lokacin nan ya ce a'a ba dai gani ba sai dai gake. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadisi yake cewa law qala fir'auna na'am, inda fir'auna ya ce eh ni ma farin ciki ne gare ni, manzon Allah ya ce la amana fir'aun, da fir'auna sai ya yi imani da Annabi Musa. Amma da ya ce a'a banda ni, sai ya zamto cewa zuciyar da tana kulla har lokacin. Manzon Allah ya ce law qala, inda ya faɗi, to kuma Tuntunin Ubangiji ya riga ya hukunta Fir'auna ɗin haka yake. Da haka akwai ruwaya kuma wacce take cewa a'a, Fir'auna bai wajen sanda aka tsinci akwati. Waɗanda suka tsinci akwati su ne aljawari, mata da ke kuyangu haka suna wanka a wajen, kawai sai ga akwati. Lokacin da suka tsinta sun yi yunkurin su buɗe, sai suka yi tunanin in suka buɗe, in suka kai labarin ga abin da ke ciki za a iya karyata su, ƙila a ce dukiya ce sun ibi wani abu ko abin da ya kama da haka. Sai suka ce to a kai wa matar sarki. Sai aka je da ita wannan akwatin ɗakin matar annabi, matar Fir'auna. Aka ce ga akwata an tsinta, ta ce an meye a ciki? Aka ce ba a buɗe ba. Ta ce a buɗe. Da aka buɗe aka ga me ke ciki, sai ta ce a je a kira mata sarki. Da aka kira ta ce to ga akwata an tsinta, ɗan ɗa ne a ciki jariri. Ya ce ɗan ɗa ne a ciki jariri, to ina masu yanka, a kira su kawai su yanka. Ta ce a dakata, ai na kira ka ne don wani bayani da nake so in isar ma. Wannan ɗan ina son shi, a ban shi. Waɗancan da aka yi ta yankawa dai an yanka, amma wannan fa ina son shi. Ya ce to ya aka iya ta ɗauka, sai ta ɗauka, shikenan. To daga nan tafiya za ta fara. To ita matar Fir'auna Asiya ba ciki ba haihuwa ba goyo, ba nono a tare da ita. Sai ta ce to ai wannan ɗan ɗan a lokacin nan yanzu ba abin da ya fi dacewa shine in nemo mai wacce za ta shayar da shi. A lokacin nan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa harramna alaihi maradi'a min qablu, a cikin suratul Qasas kenan ko, istamshi uktuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu. To a ainihin bayanin da ke nan wajen yana cikin suratul Qasas. Abin da ya faru shine Allah sai ya ce fa wa harramna alaihi maradi'a min qablu, sai muka haramtawa shi Annabi Musa alaihi salam. Haramcin da aka yi shine tahariman azaliyan abadiyan qadariyan. Tun fil azal Allah ya haramta mai ba zai sha nonon kowa ba sai mahaifiyar shi. Da haka inda mata 1000 za su zo, Annabi Musa da ya je da hancin shi kusa da jikinsu ba zai sha ba. Allah ya riga ya haramta mai. Ba wai da za a tatso nonon a bashi ya sha haramun ne ya sha, ba haka ake irin yadda aka haramta ma giya, aka haramta ma shan jini, ba haka ake nufi ba. A Allah ya haramta Annabi Musa ba zai sha nonon kowa ba. Da haka duk yadda za a yi da shi ba zai sha ba. Dan haka Annabi Musa sai ya fara kuka, yana jariri ya fara kuka. Ita wannan matar tunda ta ce tana son shi a bashi, a bata shi a matsayin ɗa, hankalinta sai tashi, ta ce lallai sai an nemo wacce za ta shayar da shi. Aka fara bi daga matan gidan masarauta, duk wacce ta zo Annabi Musa aka kawo shi aka bata, ba zai ansa ba, ko ta miƙa mai ba zai sha ba. Wasu daga cikin malaman tarihi suka ce saboda da ya matsar da kanshi jikinsu, ko kuma da sun matsar da shi jikinsu kusa da mama da zai sha, sai ya ji warin kafirci, sai ya ji wari wanda waɗannan ba musulmai ba ne, sai ya fashe da kuka Annabi Musa alaihi salam. Da haka hankalinsu ya tashi, aka fito da shi daga gidan masarauta, aka ce a koma har a waccan kabilar a nemo inda an samu wacce za ta iya shayar da shi. To a daidai nan wajen ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa istamshi uktuka, lokacin da yar uwarka take tafiya ta je zuwa ga waɗannan mutanen, a lokacin da sun fito suna cewa muna neman wacce za ta iya shayar da wannan yaron ne. Imam al-Qurtubi yake cewa a cikin tafsirin shi, lokacin da ta je ta shiga layi ita ma, da aka zo za a ana bi, da aka zo kanta da ta anshe shi a matsayinta na yar uwar shi, sai ya kama nonanta, ita yar uwar kenan. Sai aka ce to shikenan alhamdulillah an samu wacce za ta shayar. Sai ta ce a ita ba za ta iya shayarwa ba, ai ba ta da nono wanda ruwan nonon da zai isa a shayar yau gobe jibi gata, saboda ita ba ta yi aure ba. Haka Imam Qurtubi ya kawo, yana cikin tafsirin shi aljami. Amma da yawa daga cikin malamai suka ce a'a, ita wannan yarinyar lokacin da ta tabbatar cewa ɗan nan akwai wata hikima da Allah ya tabbatar an yi iya jarabawa da za a yi, su kuma waɗannan yanzu sun fara ƙagara fa. Sai ta matso a lokacin ta ce hal adullukum ala man yakfulu, a wata aya hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna. Shin ba zan nuna muku wani gida ba? Ni na san wani gida wanda lallai in dai gidan nan aka kai wannan yaron zai sha nonon nan, gidan zai sha nonon wannan matas. A lokacin nan daga ciki wasu suka ce sai Hamana. Wane ne Hamana? Wazirin annabi, wazirin Fir'auna. Sai ke cewa ke kika ce yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, za su yi mai nasiha, za su kula da shi sosai. Ta ke yi mana bayani, faɗi gaskiya, wajen wa za ki kai? Mamashi ce ko? Ta ce a. Suka ce ya aka kika ce wa hum lahu nasihuna? Ta ce a yanzu kai a ganin ka shi sarki ran shi ya daɗe, duk wani wanda yake ƙasa da shi ai zai so ya abin da zai faranta mai rai. Aka ce eh to haka ne, haka ne kuma.
To shikenan an wuce wannan babu. To haka kai mu wajen su kawai mu je. Da haka ta yi ishara ta musu jagaba, aka tafi zuwa ga gidan Annabi Musa alaihi salam, ma'ana mahaifiyar shi. Lokacin da aka je wajen mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, sai ga fadawa na Fir'auna sun shigo da yar uwar Annabi Musa. Tana zuwa, dama an san juna. A nan daidai nan wajen zan muku tambaya, wani reaction ya kamata ya zamto mahaifiyar Annabi Musa ta fara yi? Mahaifiyar, kafin ku ba da amsa. Ok, farin ciki ne ko? Yau kun ba da amsa. Saboda ku kalli wani abu da kyau, Allah ya mata alkawari cewa iza khifti alaihi, in kin ji tsoro, falqihi fil yam. Allah ya ce la takhafi, kake ji tsoro, wala tahzani, kada ki bakin ciki, inna za mu dawo miki da shi, waja'iluhu minal mursalin, dan nan kuma fa ya zama annabin nan, ki kwantar da hankalinki zai dawo. To yanzu gashi ya dawo. Ma'ana duk da ba a san me zai je ya dawo ba, ɗa ne aka ɗauka aka jefa a ruwa ya tafi, kuma gashi ya dawo. Da haka ɗan adam kama Allah ɗa'a, kamar biyayya, ka zira masarauta Allah ido, Allah yana sane da kai, bai manta da kai ba. Ya zo a hadisi kudusi, yabna adam, ya kai ɗan Adamu, la tat'ab nafsaka li talabir rizqi, ka daina wahalar da kanka wajen neman duniya. Fa innar rizqa maqsumun, ka sani cewa arziki tuni Allah ya gama raba shi. Wal ajala ma'dud, ranar mutuwanka kuma ita ma tana nan an ajiye ta. Da haka ka daina overdagewa wajen neman kuɗi. Duk overdagewa ka ba za ka samu abin da Allah bai baka ba. Haka duk kasalancewanka kuma rabonka sai ya zo gare ka. Da me kake? Da haka ka sallama wa lamarin Allah, ka mai da'a, ka mai biyayya. Ka shekara 50 60, wallahi in kana so ka taimaki kanka, ka ware lokaci na zama a masallaci da ɗaukan Ƙur'ani kana karanta. Ka ware ma kanka lokaci a masallaci cewa na ware duk lokacin da aka ce minti 30 ya rage a kira sallah, to ni na wuce masallaci. Ka ɗau Ƙur'ani kai ta karanta, saboda kai yanzu tafiya kawai kake jira. Duniya me ya saura? Allah ya sa mu dace. Da haka suka zo wajen mahaifiyar Annabi Musa, aka shigo. Lokacin da aka shigo da fadawa aka ce to wannan yarinya ki ta zo ta ce kaza, ta ce kaza, da haka muna so mu jarraba. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam kafin a zo an tambayi yar Annabi Musa, to amma mahaifiyar nan take ya aka ta ina ya zamto cewa tana da nono? Sai ta ce a kun manta ina da ƙani Haruna, an haife shi a shekarar da ba a yanka, ai ba a gama shayar da shi ba, mamata tana da nonon dan uwana har yanzu, daga da nonon za ta shayar. Sai suka ce eh, ma'ana duk wata dai ƙofa da za a iya samun, kasan mutane ne masu dabara, duk wata ƙofa da Allah ya ba su hikima da basira na yadda za a toshe wannan tambayar. Da haka aka ba mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam. To kamar yadda na yi muku tambayar sai in maimaita. Kaga a lokacin da yanzu duk yadda mahaifiyar Annabi Musa ta so ta ɓoye, ba zai taɓa ɓoyuwa ba. Ɗanki wanda zuciyarki ta riga ta gama natsuwa cewa wannan ɗan shi ake nema, kin jefa shi a cikin ruwa, kuma gashi yau an dawo miki da shi cikin gidanki gashi. Dole ne sai ta nuna wani abu wanda tana farin ciki. Za mu riski wani abu a cikin shi yanzu anan, sai in tambaye ku in ban manta ba. Istamshi uktuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu. Sai Allah ya ce farja'naka ila ummika, sai muka dawo da kai wajen mahaifiyarka. Sai Allah ya ce kai taqarra ainuha, mun yi hakan ne dan idanta ya samu sanyi. Abin da ake nufi da sanyin ido shine ta ga ɗanta yanzu gashi ya dawo, bai mutu ba, ta jefa shi ɗazu a ruwa ko jiya ko shekaran jiya, to gashi ya dawo yana nan lafiya lau. Wala ta hazani, kuma kar ta yi bakin ciki, ma'ana wala ta hazan, kuma ba za ta yi bakin ciki ba. To a daidai wannan gabar malamai sai suka ce a lokacin nan mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam da aka ba sha ɗan nan ta shayar da shi, sai ya amshi nono ya sha ya ƙoshi. A wata ruwaya, Allah ya ji kan Malam Rabi'u Dora, ya ce sai da aka je da mahaifiyar Annabi Musa fada Fir'auna, a gaban Fir'auna da Asiya, lokacin da ta anshi Annabi Musa alaihi salam ta fara bashi, kawai sai ya ansa ya fara sha. Yana fara sha sai ta cire shi a nono. Fir'auna ya ce ke ci gaba da bashi, ci gaba da bashi, isauri ya kin bashi, biyan ki za a yi ba kyauta zaki ba. Sai ta mai da shi. Annabi Musa alaihi salam ya sha nono ya ƙoshi. Lokacin da ya gama sha sai aka ce to yanzu sai bayani, yanzu ya za a yi? To a ware mata wani katafaren gefe a nan gidan, ta dawo ta zauna a nan za ta zauna. Ta ce a'a, ba za ta zauna nan ba, tana da miji, tana da 'ya'ya, tana da ayyuka da take. In dai har an yarda Za ta je da shi gidanta ta shayar da shi, duk sanda ake buƙatar ganin shi za ta kawo shi. Aka ce to an yadda. Aka dawo magana ta gaba, to yanzu ya za a yi, nawa za a baki? Ta ce to ranka ya daɗe, abin da kuka yanki. A wasu malamai suka ce duk rana ɗaya an yanke mata dirhami 1 irin na kuɗin lokacin, wasu kuma suka ce 4. Me ya kai wannan daɗi? To a nan ba zan buɗe bayanin ba, amma ya kai ɗan uwa musulmi, kalli ƙaddara yadda take. Mutumin da ake so a kashe, jiyan da Allah ya yi da shi, ya ɗauke shi ya kawo shi gidan da za a kashe shi, gashi suka ce a je a nemo musu mamashi da kansu. Aka nemo ta, aka ce gashi jaraba shayar da shi a gabanmu mu gani. Ta shayar da shi a gabansu suka gani. Aka ce to nawa kuma za mu biya ki? Ya kai ɗan uwa, kalli ikon Allah. Ka miƙa al'amarinka ga Allah, ka zauna lafiya. Ubangiji subhanahu wataala idan ya ce ka yi nan, ka yi nan. Idan ya ce kakka taka kafarka a can wajen, wallahi in ka taka cuta za ka yi. Shi Allah ba shi zai cutu ba, kai ne za ka cutu. Duk abin da kaga Allah ya haramta ma, to wallahi an ka bi ko ma baka bi ba ko ka bi, za ka ga in kai abin cuta farko ta dawo gare ka. Allah ya sa mu dace. Da haka mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta ɗau ɗanta ta koma gida. Farin ciki, farin ciki 100%, farin ciki kan farin ciki. Yanzu Annabi Musa alaihi salam ya dawo wajen mahaifiyar shi. Wannan ni'imar sai Allah ya tuna mai, kai Annabi Musa baka san an yi haka ba. Ma'ana ƙarin bayanin an mun je sura ta gaba can suratul Qasas za mu ji. Sai Allah ya daɗa cewa ba ga wani abun kuma kai Annabi Musa baka sani ba. Wa qatalta nafsan, ka kashe rai. Kai Annabi Musa ka kashe rai a tarihi. Ila baka san an yi haka ba ko kuma ka manta. Lokacin da Annabi Musa ya kashe rai ya sani. Fa najjaynaka min al-ghammi. A lokacin a siyasar Fir'auna in mutum ya kisa shi ma kashe shi ake. A musulunci yanzu in mutum ya kashe wani shi ma me za a yi? Za a kashe shi. Sai in dangin mamatan sun ce sun yafe, sai a zo magana ta biyu, ita ce diyya. Kada fa ku yi kuskuren fahimta. Idan mutum ya kashe wani, kafin ya kashe shi za a anshi mene farko? Diyya. Ko a'a, idan zai biya diyya to ya fanshi kanshi kenan, wanne ne? Ban sani ba ko kun fahimta. Idan mutum ya kashe wani, in ya ce to ni ba za a kashe ni ba ga diyya, kenan ya samu fansa? Ba haka yake nufi ba. Za ka biya diyya na ka kashe rai, sannan kuma a shari'a musulunci kai ma za a kashe ka ne. Allah ya sauke. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi, ma'ana anna an-nafsa maktulatun bin nafs, wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni ila akhir al-aya. To dangane da abin da ya shafi kisa da Annabi Musa alaihi salam yayi, sanin ku ne cewa wata rana Ubangiji subhanahu wataala ya ba da labari, ya ce Annabi Musa alaihi salam wata rana ya fito cikin gari yana shawagi, sai ya haɗu da wasu mutane guda biyu yaktatilani, haza min shi'atihi wa haza min aduwwihi. Ɗaya daga cikin su dangin shi ne, banu Isra'ila, wa haza min aduwwihi, ai wa zaka min aduwwihi, ɗayan kuma kabila Fir'auna ne, bakifti ne. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Wanda yake ɓangaren Annabi Musa alaihi salam, da yawa daga cikin malaman tarihi sun yi ƙoƙarin kawo sunan shi. Waɗanda suka kawo suka ce wannan mutumin da ake faɗa da shi a wannan ranar shine Musa Samiri. Eh, da shi aka faɗa ranar. Yana hango Annabi Musa alaihi salam ya ce zo ka taimake ni, za a zalunce ni. Ya san dan uwan shi ne. Annabi Musa alaihi salam ya zo ya nemi ya ba da haƙuri, a yi haƙuri, ya nemi ya taimaki dan uwan shi, abin ya ci tura. Shi wancan ya faffaɗi maganganun da Annabi Musa bai ji daɗin su ba, ƙarshe faqada alaihi. Annabi Musa alaihi salam wasu suka ce ya naushe shi, wasu suka ce ya mare shi, wasu suka ce ture shi. Nan take wannan mutumin ya mutu. Annabi Musa ya tabbatar ya mutu, wancan ma ya tabbatar ya mutu. Annabi Musa ya ce hadha min amali shaytan, wannan aikin shaytan ne, wallahi ba haka ne nufi ba. Shi yasa mutane ku kula da kyau. Kwana biyu baya kaɗan da suka shuɗe, na ga wani bidiyo da aka nuna mun a Ghana, aka ce ya faru ko ina ne, mutane guda biyu katti majiya ƙarfi dan ba za su yi, suna shirin za su yi dambe. Mai ƙarfin a ganin ido kankace mene ɗayan ya ɗauko dutse zuwa ɗaya mai da ya buga mai kawai tun da ya faɗi aka ce shikenan mutuwarsu. Da yawa daga cikin mutane sun rabu suna faɗa su ce bara da ni dai kake ko za ka gani, sai dai a zo a ce ai ya mutu wancan ɗin. Ku kula da bakunan ku. A shari'ar musulunci aka kamo ka, kai ka kashe shi, kai ka kashe shi. Saboda yanzu bayani ne zai zo a ta buga lissafi a ce ai ka ce zai gani, zai gani, to me kake nufi? Za ka kula da bakinka.
Lisanuka la tadhkur bihi awratun ri'in fa kulluka awratun walin nasi alsunu. Harshen ka kula da shi, ka daina ma faɗin al'auran mutane ko kana faɗin mai suke aikata. Allah ya sa mu dace. Da haka Annabi Musa alaihi salam a lokacin nan ya kashe mutum. Abin da ya faru ya faru, wanda sanadiyar barin garin kenan, kamar yadda kuka sani a tarihi. Allah ya ce fanajjaynaka minal ghammi wa fatannaka futunan, mun jaraba ka jarabawa, wa labista sinin fi ahli Madyana thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Lokaci ba zai bayu mu karasa ayan ba, amma a wannan gabar na qatalta nafsan fanajjaynaka minal ghammi wa fatannaka futuna, Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirin shi cewa wata rana Annabi Musa alaihi salam ya yi wa mutanen shi karatu. Lokacin da ya karatu, karatu ya ratsa su, ya ratsa su, sai ɗaya daga cikin ɗaliban shi sai yake tambaya, ya ce ya Musa, ya Nabi Allah, ya kai Annabi Musa, wai zan tambaye ka, wai a duniyar nan akwai wanda ya kai ka ilimi kuwa? Shi tambayar shi kenan. Annabi Musa alaihi salam sai ya ɗan yi shiru, sai ya ce babu, na fi kowa ilimi. Lokacin da Annabi Musa ya ba wajen, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, sai shi ya kai Musa, halla radatta ilma ilaina, dan me yasa baka mai da ilimi zuwa ga Allah baka ce Allah shi ya sani? Sai ka ce kai ne? Sai ce ba kai ba ne, akwai wanda ya fi ka ilimi cikin bayan mu. Sai ya ce ya Allah, ni ko ina roƙon a nuna min inda yake, zan je inda yake in nemi ilimi wajen shi. Annabi ne fa, wahayi ake mai, amma kaji falala ilimi. Ya ji an ce ga wani wanda ya fi shi ilimi, ya ce a nuna mai. Yanzu ba tabbayar a nan garin yake, amma a'a, kawai a faɗan mai ina yake zai je neman ilimi, kowane gari ne. Aka ce to ga alama, ga yadda za ku yi, ka je da kifaye kaza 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 kaza. Annabi Musa alaihi salam suka tafi kamar yadda kun san kissar. Lokacin da ya tafi, ya tafi da ɗalibin shi Yusha bin Nun, suka tafi, da suka je suka same shi a cikin teku yake rayuwa. Wannan bawan Allah sun same shi a wata ruwaya yana ibada. Lokacin da ya gama ibada yana waiwayowa, Annabi Musa alaihi salam ya ce bawan Allah, kana ta sallah tun ɗazu muka zo muna jiranka, ya kamata ka saurare mu. Yana waiwaya ya ce marhaban bi Musa bin Imran, maraba da zuwan Musa dan Imran. Ya ce kai, wato ka ma san sunana? Ya ce wanda ya aiko ku waje, wanda ya aiko ka wajena ya sanar da ni da zuwanka da dalilin zuwanka da kaza. Sai dai ya Musa ka sani, inni ala ilmin wa innaka ala ilmin. Ni akwai ilimin da Allah ya sanar da ni wanda kai baka sani ba, kuma kai ma akwai irin ilimin da Allah ya sanar da kai wanda ni ma ban sani ba. Amma alamu na nuna cewa a yanda na ji labarinka, yanda Allah ya sanar da ni, baka da haƙuri, ba za ka iya haƙuri na tafiya da ni ba. A Annabi Musa ya ce a wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhitu bihi kubra, qala satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Yace a kaka yanke hukunci, zan bi ka duk abin da kace zan yi, ba zan saba ma ba ko so ɗaya. Yace haka ne, eh haka ne, eh to shikenan. Fantalaka, suka yi tafiya, hatta iza rakiba fi safinati kharaqaha, suka shiga jirgin kwale-kwale, jirgin ruwa zai kai su daga gaba zuwa gaba. Ana tafiya kafin a kai, wannan mutum ya ɗauko gatari ya fasa wannan jirgin ta gefe, ruwa yana shigowa. Annabi Musa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kharaqataha litughriqa ahlaha, yanzu ka fasa dan mu mutu, dan ka halaka waɗanda ke ciki. Laqad ji'ta shay'an imra, ka wannan abin da ka zo da shi yayi girma da yawa. Yawai ya ce alam aqul laka innaka lan tastati, ba na ce ba za ka iya tafiya da ni ba, ina ruwanka? Annabi Musa ya ce oh, ya ce kai haƙuri, mantawa ne, la tu'akhidni bima nasitu wa la turhiqni min amri usran. Allah ya ce fantalaka, suka dada ci gaba da hatta idza laqiya gulaman, suna tafiya sai suka hango ga yara can suna wasa. Lokacin da suka karasa, wannan bawan Allah sai ce ma Annabi Musa tsaya ka gani. Yana zuwa inda yaran nan suke, kalli ɗaya daga cikin su ne ya kama shi, yana kama shi ya naushe shi, yaro ya mutu, kawai ya juyo ya gaba. Annabi Musa ya ce inna lillahi wa inna kisa kai wannan mutumin. Ya ce a qatalta nafsan zakiyatan, ya ce kai da ka tashi kashe ran ma baka kashe kowace iri ba, sai wacce bata ji ba bata gani ba, yaro ƙarami bai san komai ba. Laqad ji'ta shay'an nukura, kai wannan abin da ka zo da shi munkaran aziman, yayi girma da yawa. Ya ce ah, kai ba mun yi alƙawari ba za ka tambaye ni ba ko me ka ga na yi? Ya ce oh, ya ce to wannan abin nawa yayi yawa. Ya ce to in dai har haka ne, in sa'altuka an shay'in ba'daha, an har na ƙara tambayan ka, ni ko na ɗaura maka ina, in dai har na kasa haƙuri na ƙara, fala tusahibni, to kada ka ci gaba da tafiya da ni, kawai mu rabu, na yadda ba zan iya ba. Fantalaka hatta idza ataya ahla qarya istat'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma. Suka je wajen wata alƙarya, gari, suka je a matsayin su na baki, yunwa, sun sha tafiya.
Suka ce to mu baki ne, a ba mu abinci. Suka ce ba za mu ba da ba, ba abinci. To a dan ba mu wurin kwana. Suka ce ba za a ba da ba. Suka koma gefe suka samu waje suna zaune, ba abinci, ba wurin kwana, ba kaza ba kaza. Can sai wannan bawan Allah sai hango ta katanga ga ta nan ta kusa faɗuwa. Ya ce kai, ina ganin wannan katangar mu taimaka mu gyara ta ta tsaya. Ya ce kyauta za a yi ko da kuɗi? Ya ce a kyauta mana. Ya ce kyauta? Ya ce ba da ni za a yi wannan ba. Mutanen da muka ce su ba mu abinci suka ƙi, mu ne za mu musu aikin kyauta, aikin lada? Ba da ni ba. Wannan bawan Allah ya je shi kaɗai aka ce ya gyara wannan katanga, ya miƙar da ita, ya saita ta. Bayan ya gama, Annabi Musa ya ce lau shi ita lattakhasta alaihi ajra, in fa kaso a biya ka ladan aikin da kai fa, ba kyauta kai ba. Ya ce to haza firaqu baini wa baini, to ka cika, dama jira nake kai na ukun, ka cika. Me makasudin kawo wannan kissar? Wannan abubuwan da muka biya a nan bara ku ji tafsirin su. Imam al-Qurtubi yake cewa Annabi Musa alaihi salam ya yi inkarin abubuwa guda uku da aka aikata, duka he da ya inkari. Abu na farko, me yasa aka fasa jirgin ruwa? Abu na biyu, me yasa aka yi kisa? Abu na uku kuma, me yasa aka yi aiki kyauta ba a biya ba? Sai ya zamto cewa abin da ke faruwa na ilimin da ake ba Annabi Musa, tarihin rayuwar shi ake ba shi amma a rufe, sai an mai bayani zai gane. Farko sun shiga jirgin ruwa an fasa, sai Annabi Musa sai ya kafa hujja da cewa fasa jirgin ruwa zai sababa mene? Nitsewa. Kamar ana so a ce ma Annabi Musa, ka manta an jefa ka a cikin jirgin ruwa kana yaro kwale-kwale, ba direba ba kowa, ka nitse. To ta yaya za ka ce yanzu za a nitse bayan yanzu akwai ma direba, akwai mutane, akwai kaza? Kai da kana jariri ba an sa ka a jirgin a kwale-kwale ba, a akwati, kai ya aka yi baka nitse ba? Ɗaya kenan. Na biyu, wannan mutumin ya kashe, kai baka yi kisa ba, wa qatalta nafsan, kai ma ba ka yi kisa ba. Eh, Annabi Musa ya ce ƙwarai an yi wannan kuskuren. Eh, haza min amali shaitan, aikin shaitan ne. Na uku, wannan bawan Allah ya yi aiki kyauta fi sabilillahi, kai ma ba ka je wajen wata rijiya ka ga wasu 'yan mata ba suna tsaye, ka shayan musu da dabbobinsu kyauta? An yi haka ko ba? Ce an yi haka kuma ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ba sabon shi wannan kissar, ya ce kai, ya ce ina ma a ce Annabi Musa ya yi haƙuri, da kun ji ilimi mai tarin yawa a wajen wannan mutumin. Inda Annabi Musa ya yi haƙuri ya bi wannan mutumin, abubuwan da za a ji na ilimi ba ƙanana ba ne, suna da yawa. Abinda muka biya na daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Gobe za mu ƙarasa wannan ayar insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na'am. Wannan da ya rubuto tambaya da yana tambaya ne wai wace addu'a ne mutum zai yi in zai shiga wani gari. Mutum ne daga nan zai je Kano ko zai shiga wani gari, abinda garin da ba nashi ba. Ba zan iya tuno addu'a da ake biyawa ta shiga gari ba, amma ina kyautata tsammanin in ya duba Hisnul Muslim zai ga wannan addu'ar. Wallahu alam. Abinda zan iya cewa shine lokacin da mutum zai yi tafiya zuwa wani gari, abin hawa da zai hau, akwai addu'o'i suna nan masu tarin yawa waɗanda in sha Allahu in ya biya su, ana sa ran in Allah da duk wata fitina ko hatsari ko abin da ya kama da haka a hanya, Allah zai tsallakar da su. Allah ya sa mu dace. Akwai ɗan uwa da ya rubuto a tambaya ta waya ya turo yanzu, ya ce assalamu alaikum. Bayan addu'o'i da ya ce malam yana da mata ce, matar ta haihu, kafin suna sai matar ta rasu, ta bar yarinyar da ta haifa. Ya ce shi kuma bai yanka rago ba har yanzu, kuma yanzu shekarun yarinyar ma 7. Yanzu ya za a yi? Sai ka je kasuwa zango, samu rago ka siyo ka yanka, ka jaddada sunan da ka sanya mata. Ma'anan jaddadawa shine ka daɗa ambata cewa wannan nata ne ko? Na'am. Wa alaikum salam.
Ƙarin bayani akan tambayar da muke na sallah
Eh, mutumin da ya musulunta
marar mai lafiya haka. Kamar za mutum zai samu bango ne guda ko wani ko kuma a tsaye kuma sallar yayi.
zai yi ta da ishara. Lokacin da mutum hatta alƙibla in ba zai iya fuskanta ba a yanayin asibitocinmu waɗanda suke ba na musulmi ba, za mu zo magana gaban game da asibitoci wata rana. Irin yadda sakacinmu ya kai sakaci asibiti, yanzu akwai asibitin musulmi ko? Duk ciwo ana kai mutum wajen koko akwai ciwon da ya fi ƙarfin wajen?
Akwai ciwon da ya fi ƙarfin.
Akwai ciwon da ya fi ƙarfin wajen? To yanzu Ransiraj akwai ciwon da ya fi ƙarfin shi? To me suka fi mu? Haɗin kai? Da sanin ciwon kai? Mu bacci muke yi koko mun farka? A bisa ga alamu dai karatun da muke gudanarwa a nan muna sa rai, kamar yadda nake faɗi nake maimaitawa, an dai za mu ci gaba da idan Allah nan da lokaci kaɗan za mu fara tashi irin yadda jirgi yake tashi, saboda alamu na nuna ana ɗabbaka wasu daga cikin ababen da ake saurara. Allah ya sa mu dace. Da haka abin da zai yi shine al'ima'u, ishara. Idan har ba zai yi ba da zuciyar shi zai yi ruku'u da sujjada da komai da komai. Allah ya sa mu dace. Na'am.
To, gashi an yi magana wanda ya kashe a kashe shi.
Eh.
Kuma ga wayannan mutane in aka kama su sai su ce sun tuba, kuma har an gyara halin su za a dawo da su cikin mutane.
Na'am. In ban manta ba, kai ma baka manta ba, anan nayi bayani. Na ce aya ta Alkur'ani ta ce duk wanda ya ɗau makami yake kisa, kafin a kama shi sai ya zo da kanshi ya ce daga yau jama'a ku shaida ina cikin masu zubar da jini, amma na tuba na daina. To a shari'a musulunci ba za a kashe shi ba. Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سيالتي إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم fa'alamu anna Allah ghafurur rahim. To duk waɗanda suka ce sun tuba ba kama su aka yi ba, sai suka ce mun tuba, a da kan suka yadda makami suka ce mun tuba, kuma aka tabbatar da gaske sun bari, wannan ba za a kashe su ba. Sai dai haƙoƙi da suke hannunsu na al'umma, dukiyoyi da suka kwata, Wanda za su iya tunowa su mai mai. Na'am. Amin.
Malam, mutum ne suke gaddama da wani.
Allah ya raba mu da gaddama.
Sai yake cewa ka je ka tambayi tarihin wani.
Na?
Ka tambayi tarihin wani yi gaddama da shi kuma ya mutu sakamakon.
Eh. Oh, a tambayi tarihin wani a sakamakon gaddamar da wani da wani suka yi ne wanan ya mutu. Gaddama kawai. To.
Misali yana gaya mishi in zai ja da shi cewa wani ma sun yi da shi ya mutu ya To shi ma yana daga cikin ikirari na kisa ko?
Eh, shi ma to ya sani zai iya mutuwa. Na'am. Na'am. Yanzu shi ya sanar cewa lalle ya kula, an ba haka shi ma zai iya mutuwa. Wannan sai ya samu shari'a, ma'ana ya samu kotu da shaidu, wato ga abin da wane ya ce, a rubuta a ajiye. Duk sanda aka ji ƙyas sai a sanar abin nan. Shi yasa wallahi akwai aiki gabanmu sosai, matsalolin ne ka rasa mata ina za ka binciko su ka shawo kansu, sai dai Allah ya kiyaye. Na'am.
Kamar maganar mutum ya manta kaya a shago,
Mutum ya manta kaya a shagon wa?
Shagon kasuwa.
Na'am.
Shi ma ya shiga za a ajiye a yi ta cigiya har bayan shekara 1 ko kuma.
Kwastoma kenan ya ba kaya a shago. Eh, wannan nike gani kaman na fara tattaunawa da wasu daga cikin waɗanda muke gudanar da wannan da'awar. Nan gaba akwai tsari da muke so mu ba shawara wasu hukumar kasuwa. To akwai wani zama da aka yi ɗazu kuma da ni aka yi. Na ji tun kafin mu kai ga abin su ma suna da wasu tsare-tsare waɗanda sun so su kama da irin waɗannan. Cewa nan gaban Allah yadda suna sa rai su 'yan kasuwan nan kamar 'yan dako za a musu rijista, a ba su riguna, a ba su kowane kowa da lambar shi. Da haka idan mutum ma ya ɗau kayan mutum ya daddako, lambar kawai za ka kalla, ka san wanda ya ɗauko ma kaya. Kana zuwa an kayan ka baka gansu ba ya ɓace, ka koma inda ofishinsu yake ka ce wanda ya ɗauka min kaya lambar rigar shi kaza ne, kayan ka dole su dawo. Za a musu rijista. Duk wannan tsare-tsaren insha Allahu ba da daɗewa ba za ku gansu. Da haka idan har an bar kayan za a duba ne a gani idan kaya ne wanda irinsu za su lallace immediately za su lallace, to sai a sau yadda za a ba wani ya amfani da su, ko kuma an za a iya samun wanda zai siya sai ya siya a sanar da shi gashi sai ajiye kuɗin. Duk ran da wannan ya dawo yana cigiya yana cigiya sai a ce to ai ga abin da ya faru, amma ganin cewa kayan naka mai iya lalacewa ne in an bashi, abin da yayi kama da matsalar gado. Mutumin da yanzu ya siyo, yanzu mun tashi karatu kamar yadda nake so in dinga kira da Allah waɗanda suke kasuwanci maza ku dinga jin tsoron Allah. An tashi masu lemun nan, kamar misali yau masu lemu na hanya duk ku siye duka, duk kowa ta unguwarsu masu ayaba da lemu duk ku siye, ku dinga yin cefane mana kuna ɗan shigar da bakan leda gida. Wallahi kuwa wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, wurin kyautata. Da haka mutum sai ya siya kaza sai ya je da ita gida. Lokacin da ya je da ita gida kafin ya ci kaza sai ya rasu. Yanzu kazan nan ta shiga cikin kayan gado ko bata shiga ba? To yanzu da Allah in na tambaye ku, yanzu za a je wannan kazan ne sai an raba gado da ita? Ko za a cinye ta a dauran nan ko a nemo masu ci zuwa wani? Ko wani ma zai iya cewa ni ai da babanmu ya rasu ma sai na ji ni naman kazan ma ba zan iya ci ba. Ku nemo ƙananan ciki ku ba su, za su cinye ta yanzu yanzu. Nan Allah ya san dace. Nike ga a nan ya kamata mu tsaya, Awal mu rufe da kai to gaskiya lokaci ya yi. Na'am. Eh. Na'am. Eh, duk malamai sun faɗi, wasu sun ce aljani ne, wasu sun ce mutum ne. Wanda suka ce mutum ne sun ce shine Asif bin Barkhaya. Asif bin Barkhaya. ‘Yan sama ba su taɓa tambaya ba, wane ne? Na'am. Ina kwana?
Kamar lokacin da shi jariri aka kai shi can gidan Fir'auna, Asiya ta ce tana so.
Na'am. Eh. Na. Eh.
Ta yi magana a kan game da ita ba ta da ciki, ba ta da goyo ko ba ta da yaro.
Na'am.
To, tambaya na shine ba su mu'amalar aure ba ne ko ya?
Bai yi mene ba?
Ba su taɓa yin mu'amalar aure ba ne?
Kun ci tambayar da yi? Ita matar Fir'auna wai da ba ta haihu ba, wai shi bai yin mu'amala aure da ita ne shi yasa ba ta haihu ba. Me salati ga annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.